Da makamantansu.
Wato malam, a nan wai ni manzo Allah sallama a wannan hadisin, ban sani ba ko malam tunani na daidai ne, shine kamar Annabi sallama yana zabarar da mutane ne su zama wato jarumai kamar yadda makiyayi. Kaga makiyayi babu yadda zai bar dabbobin shi can ya tsaya na bacci ana.
Babu. Babu.
Ba za ga makiyayi lusari bai san inda yake ba.
To wannan yana ɗaya daga cikin yana cikin abin nan din, yana cikin abin nan din da dama za mu faɗe shi.
Sai ya tsaya a tsaye.
Sosai kuwa, shi yasa muka ce ai dole a bi abin daki daki don mutane su fahimci fiƙihun da manzon Allah yake faɗa a ciki. Idan ka zo kawai ka ce kullukum ra'in, dukan ku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukan ku ababan tambaya ne akan kiwon da aka baku, shikenan ka wuce. Dan Allah ya mutum zai fahimci me kake nufi? Amma ka ɗauko makiyayi ka aje a gabanka, ka ce to kai da kake mai gida, kaga wannan makiyayin, bi shi ni ɗaya, ka ga ya yake kiwon dabbobinsa, ka dawo gida ka yi me, ka yi practicing ɗinsa akan iyalinka.
Kiwon. Wai.
Ka gane ko?
Gaskiya.
Ka ga ya yake ci da su, ina yake kai su wajen kiwon, yaushe yake kai su wajen shan ruwa, yaushe yake kaza ɗinsu, yaushe yake kaza ɗinsu, yaya yake mu'amala da su, ya yake kai komo, ya yake kaza. To a haka in ka kalla shine hadisin zai iya fito maka, ka gane nauyinsa, ka gane girmansa, ka gane fiƙihun da yake cikinsa.
Kamar yadda manzo Allah sama yake cewa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid.
Huwa shahid. Kaga al'amari ne.
Ko duna malihi.
Duna mali.
To kaga su ma makiyayi haka fa suke yaƙi da makamai ma don su kare dabbobinsu.
Sosai kuwa. Yaƙi. Sosai kuwa. Don su kare dabbobinsu.
To kaga kai ma kenan ya kamata ka kare iyalinka.
Mumtaz.
Haka kuma in sun yi laifi, shi wannan makiyayin da shi zai doke su.
Sosai kuwa. Yawwa.